Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya, muna son mu maku wata sanarwa. Ina masoya audio Hausa Novel, mune maku albishir da cewa akwai group da muka buɗe a WhatsApp na Muradin Zuciya TV, cewa za mu sauke duk wani labarin da ke ciki na wannan tasha ɗin na Muradin Zuciya TV. Tare kuma da ma wasu labaran da ba mu kai ga ɗora su ba, duk a wannan tashar za ku iya samun su. A cikin wannan group ɗin da za mu buɗe shi ne a WhatsApp da kuɗi ƙalilan. Za ku shiga domin kuma tuntuɓar mu, sai ku nemi wannan lambar 08033481518. Za ku same shi a WhatsApp kawai. 08033481518.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 102. Da ƙyar na saita kaina, na ce, da gaske sunan ‘'yar mu Asma'u? Ƙwarai kuwa masoyiyata Asma'u, suna mafi daraja a cikin sunaye, tsarkakakken suna, shine Allah ya ci gaba da shine Allah ya ci da ita. Allah mun gode maka, Allah ya raya mana bisa sunna. Amin matata, sannan ki da ƙoƙari. Allah ya miki albarka, uwar ‘'ya'yana, abin alfahari na. Yauwa mijina. Kuka Asma'u ta fara ba ƙaƙƙautawa. Da sauri nurses suka shigo su biyu suka karɓi bebin nan, suka ce a bata nono ta sha. Zaunar man da ita suka yi a jikina, ya Tofik ya taya ni ɗage rigata, nan na fara feeding ɗinta. Da taimakon ya Tofik ta kama ta fara sha, bakina ɗauke da addu'a. Ta jima tana sha sannan ya Tofik ya fita, saboda ƙa'idar asibitin mutum biyu ba su shigowa wajen patient sai dai mutum ɗaya. Yana fita mama ta shigo, fuskar ta cike da annuri. Sanne da arziki, amin da gona, ‘yar mama, barkanmu. Sun koyar da kaina na ƙasa alamun kunya domin nauyin mamar na ji ya lulluɓe ni. A bani kishiyar tawa in ga akwai hanci ko dai mummuna ce. Irin wasan jika da kaka take yi da jikar tata. Miƙa mata ita na cike da girmamawa. Ta karɓa tana sa albarka sosai take mata addu'a. Tsawon mintuna sannan ta ce, kishiyar nan tawa akwai hanci nan dai na fi ta kyau. Murmushi na ce, ina ruwan Asma'u? Asma'u? Ta maimaita a bayyane cike da farin ciki da tsantsar jin daɗi. I mama, Allah sarki Asma'ul Husna mai babban suna, Allah ya raya ki bisa sunna, ya sa ki zama abin alfaharin al'umma. Lalle kam ki ce ‘yata ce. Ta yi da magana a raunane. Jinin na kaina kawai ne ina jin daɗi, sai dai yanayin mama ya nuna ta shiga ‘yar damuwa na ɗan lokaci. Ta ce, Allah ya yi gaskiya da ya sa lokaci domin ya zama abin kiyayewa da lissafawa akan kowane ɗan adam. Sannan ya halicci amana ya sako ta a cikin mu, sai dai ba kowa ke iya riƙe amana ba sai wanda Allah ya zaɓa ya sanya mana tausayi da ƙauna a cikin zukatanmu har suka koma aminci na har abada. Gaskiya Aminatu, ke ɗin kin cika ‘ya har da rabin ‘ya. Kin riƙe amana da abota da zumuncin da ke tsakaninki da mariganya. Kin kula da zuriyarta sannan kin mai da mu iyayenki na jini. Dama kin ce za ki maye mana gurbin da na rasa, gashi kuwa kullum ganin Asma'u nake maki. Dole in jinjina maki Aminatu, samun ƙawa irin ki sai an tona. Ya Allah kai ma wannan yarinya albarka. Allah ya dawwamar da ke cikin farin ciki ke da zuri'arki baki ɗaya. Allah ya raya abin da aka samu ya sa tafi mai wannan suna alkhairi da kyawawan halaye. Amin mama. Na ce ina share hawayen idanunta wanda ni ma su nake zirararwa. Mun jima a haka sannan Dr. Gursum ta zo ta ƙara duba ni ta sallame mu tare da magunguna, duk da ban jin ciwon komai sai dai wanda ba a rasa ba. Muna fita su Jidda suka tare mu suka yi wajen da aka yi fakin mota. Ba da jimawa baya Taufik ya iso hannun da ledoji, sai murmushi yake yi. Ya buɗe mana baya muka shiga shi da Jidda gefe na, Aisha gaba, a hankali yake direban har muka koma gida. Komai fes sai ƙamshi yake bazawa. Su Jidda sun gyara komai sadda ya dawo gida ɗaukar mana kayan sawa ya tafi da su asibitin. Direct ɗaki na aka wuce da mu. Na zauna bisa kujera. Barka suka shiga yi ma juna tsakanin mama da ya Taufik, kowa sai farin ciki yake. Na sa Aisha aka shiga ɗaukar bebi. Haka mama ta kirawo mama ta shaida masu na haihu, haka mama. Haka aka yi ta yaɗa haihuwar cikin ƙanƙanin lokaci. Shi ma ya Taufik abokansa ya ta sanarwa, sai abokan kasuwancinsa sun sa albarka. Kowa ya yi farin ciki. Haka ne waya da mama, haka mama sa Anty Murja, kowa sai farin ciki yake. Da dare kuwa kowa ya kwanta, ya Taufik ya min surprise, zuba mana idanu, zuba min hannun jari yayi cikin kamfanin shi saboda na rasa aikina na asibiti da nake yi. Murnar da na yi ban san adadinta ba. Haka ne ta mashi godiya, shi ke juya min kuɗin. Yana bani ribar, ya ce in yi hidimar abokan arziki da ita. Ya Taufik ya murnar ganin kyautar da Allah ya yi mana ta samun ƙaruwa. Wannan kenan. Jel. Jeje ne cikin tasasa prisoners a dining, kowa yana ƙoƙarin samun abincin da zai ci.
A ganin su kamar zai ƙare, hakan ke sa suna buga wawa da kokowa kamar dai ba a ba su komai na dangane da abinci ba. Kowa ya san gidan maza ya bambanta da na mata. Haka ma yanayin tsageranci da tsananin girman kai gami da ta'addanci da bushewar zuciya. Kurmawa male prison kenan, inda faɗa ya rankame da Jeje tare da wani jibgegen matashin saurayi wanda suke wa laƙabi da Ila. Rigimar ta faru ne sanadin abinci, inda Ila ke saman ruwan cikin Junaid yana ɗuma kamar Allah ya aiko shi. Ila Ismail kenan ya kasance hatsabibi wanda bai tsoro ko shakkar kowa a gidan. Gashi ba sarkin gida ba, amma kafi sarki hatsabibanci. Ya addabi kowa cikin gidan, daga ma'aikata har 'yan uwan shi prisoners. Tunda aka kawo Junaid yake matsa mashi da bala'i, duka, tsangwama, kyara gami da hantara. Saboda Ila Jeje ya sha kwana bai ci ba, bai da wani sukuni a gidan, sai ya zama mujiya cikin tsuntsaye. Ya kasance azzalumi kuma macuci, sannan yana da gant ta kowace kusurfa a gidan. Ɗan Kande gidan maza kowa na shayin su. Tunda ya haye saman Jeje yana ɗirka, tun yana ramawa har sai da ya sumar da shi, bakin shi, hanci gami da fuskar shi, ba abin da ke zirara sai jini face-face. Ma'aikata suka zo rabawa, a ciki kuwa har da Oga Adam. Dutin shi ne ya jiyo da shi Melwins. Ɗaukar shi aka yi ba rai zuwa wata inuwa, aka hau yi mashi fita. Wasu na zuba mashi ruwa, sai dai kamar ya mutu don ko motsi bai yi. Har an fidda rai Junaid ya saki uwar ƙara mai razanarwa gami da firgita. A lokaci ɗaya sai dai kallo ɗaya za ka yi masa ka kau da kanka, sannan za ka ƙara tsoron Allah a cikin zuciyarka. Junaid Jamil Kano da ya kasance haɗaɗɗe mai ji da naira gami da gadara, yaushe abin wulaƙantarwar a gidan maza. Yau shine abin wulaƙantarwar a gidan maza. Ya watse, ya lalace, ya rame, ya yi baƙiƙƙirin da shi. In baka mashi mugun sani ba, ko shakka ba za ka yi ba, ba za ka shaida Jeje ba, tsabar lalacewa. Fari ne mai jiki, amma duk jikin nan ya zaganye gami da lalacewa a cikin shekarun da ba su fi 3 ba, amma kamar wanda ya shekara 15. Kuka yake yana neman tserewa don ruɗu, da ƙyal ma suka riƙe shi. Gashi ba wanda ya isa ya ma Ila maganar banza ko ya ci dubu sai ceto. Shi ko Oga Adam bai wani zafafa kes ɗin ba, musamman da ya ga Jeje, saboda ya san waye shi. Haka rayuwa ta kasance wa Junaid kullum cikin wahala, ga yunwa, ƙuncin rayuwa, abu sama da 20 sun sha mashi kai ainan. Anka. Kamar yadda aka sama Zainab rana, haka ma Khadija, ‘yar wajen Aunty Hafsat, ita ma wani babban yaron baba mai kular mashi da manyan shagunan sai ce yana son aurenta. Zuwa yanzu baba ya zama babban ɗan kasuwa sosai a cikin garin. Ya ce komai bai son a wuce sati 2 zuwa 3 za a yi bikin, duk da yana da mata ɗaya da yaya uku, amma yana da rufin asiri sosai. Sannan ya ce kowa gidan shi daban. Khadija ta yi na'am da Yunus sosai. Hakan ya sa iyaye suka shiga cikin zancen har aka tsaida lokacin biki cikin wata ɗaya, saboda ƙanwar Khadija Hajara ita ma ta samu mijin aure. Shi ne mama ta ce a haɗe da na Khadija sai a yi bikin tare. Ai kuwa mahaifinsu ya yi amanna da hakan sosai. Yunus da Khadija sun saba sosai, sannan dawowarta gidansu Aminatu har ta kammala jami'ar ta, ta yi mascom cikin rufin asirin Allah. Duk abin da uba ke ma 'ya, baban Aminatu ya ma Khadija. Haka gudunmawa sosai Aminatu da mijinta suka turo masu, hatta kayan ɗaki baba ya masu har da Hajara. Gara ce kaɗai mahaifinsu ya masu, sannan mama ta yi kayan uwa tas su duka biyun taimawa. Lokacin biki kawai suke jira, amma sun gama komai. Shi ma Yunus ya mata lefe akwati uku kamar ba bazawara ba. Ita kuma Hajara sai ci aka yi mata. Wannan kenan. Istanbul. Ban bi 'yan kwanaki na warke ba saboda gyara da kular da mama ke ma. A koda yaushe ranar da muka yi sati 2 ya Taufik ya haɗa mana ƙwarya-ƙwaryar walimar suna da 'yan uwana, sai matan abokan aikin shi musamman na kamfani, yawanci duk 'yan ƙasar ne. Sai mutanenmu wa'anda ba a rasa ba. Park jigunanne ne ya kama mana, a can za a yi bikin suna. Already ya man yankan rago ɗaya a nan Istanbul. Ya sa ya Tarik ya yi biyu a nan gida gun su mam, ɗaya sai Anka, ɗaya kuma haka suka raba ma dangi, kowa ya sa albarka. A Yildiz Park aka yi launch ɗin suna Asma'u, wacce nike ma laƙabi da Husna. Ta ci komai na mamanta marganya. Doguwar riga na sha ash ta material, sai gold na sa ma wuyana. Jidda da Aisha anko suka ma, haka ma mama ta sha kaya masu kyau. Bahara Okasbi Restaurant suka yi mana odan abin da za mu ci a park ɗin. Kowa ya zo da matarsa, sannan sun mana alkhairi. Yaransu suke mana na Turkish, wani inji, wani in ba su amsa, wani sai dai in mayar masa da Turanci. An yi hotuna sannan muka tafi gida kafin magarib cikin amincin Allah. Duka jiya ta lulluɓe mu baki ɗaya. Haka rayuwa ta kasance wasa-wasa sati na 3 cin da haihuwa. Kuma wanka mama ta koya min har na warke garai.
Sannan ta gyara ni sosai don jikina ya bani hakan. Duk burin ya Taufik mu kai wata kafin in dawo gida. Tun mama na kawaici har ta mashi magana da kanta. Bayan da ya iya ya haƙura ta ce ba ta wuce jibi a garin nan, Litinin kenan. Ba shiri ya fara sai mana tiket yana mana booking. Washe gari ya ce za mu fita, amma mama ta fir ta ce ba ta fita. Dole muka ƙyale ta. Da ta amshe Husna da ƙyal ta haƙura muka tafi sayayya. Sayayya ya masu na tsaraba don kowa yana da 48 kg na jirgi. Shi yasa ya ɗan yi musu sayayya da ɗan yawa. Har za mu dawo gida auta Aisha ta fara haɗa yayan nata da Allah kada a koma ya kai su yawon ƙarshe, musamman wajen ruwa su ga beach. Turkey ƙasa ce mai yalwar ruwa, musamman beach ma suna da shi kam. Da ya ƙi da ya gaji da mita ya kai mu Mabiya Port Marina. Waje ne mai ɗauke da ruwa, yawanci an fi zuwa musamman idan kai ma'abocin ɗaukar hoto ne. Mun fi zuwa nan ni da ya Taufik da muna cin amarcin mu saboda daɗi da natsuwar wajen sai wanda ya je. Ba mu jima ba ko pictures kaɗan muka yi, ya tada wuta dole sai da muka koma gida kowa ya hau fakin kayansa. Ni dai na buƙata kawai ya ware man domin kayana na Hausawa suna gida, sai dai waɗanda nake mashi kwalliya a gida in yana buƙatar ganina cikin shigar. Na ɗauki kayana da nake using nan na faka, haka ma kayan Husna na zuba amma kaɗan don mom ta ce Allah ya Abba ya haɗa mana kayan sawa. Tun dare nake waya da mom, haka ma mama suna kewata, musamman Husna da kowa ke ɗaukin gani. Kowane ɓangare gidanmu da nasu. Sai ya Taufik ya koma mana wani iri saboda ba da shi za mu taho ba, can za mu bar shi. Akwai aikin kwangilar da zai yi wanda bai fi sati da samun sa ba. Kuma alhamdulillah zai samu alkhairi matuƙa. Shi yasa Kasim ya ce ya tsaya shi ma yana zaune ne ma da iyalan shi a Istanbul ɗin. Ba yanda ya iya dole ya haƙura. Haka rayuwa ta kasance sai dai godiyar Allah. Ana kiran sallah ya shirya zuwa masallaci. Ni ma sallar nesa da 7 za ta yi har kalaci mun yi ƙarfe 9 daidai ya kai mu Grand International Airport Istanbul. Da kanshi ya raka muka yi boarding muka gama, aka ba mu tiket cikin yardar Allah. 10 daidai aka neme mu, waving ɗinmu yake. Wani irin tausayin shi ya kama mu, musamman da ya miƙo min Husna yana manna mata kiss a goshi, sannan ya sumbaci hannuna cikin so da ƙauna gami da tausayawa. Ban kwana muka yi haka ma mama, sannan muka tafi aka gama checking, daga nan muka shiga Turkish International Airplane muka zauna ni da mama tare da seat ɗinmu yake, sai dai Jidda na gaban auta daga gefenmu na hagu. Haka muka tashi. Kashe wayoyinmu bayan komai ya daidaita jirginmu ya tashi zuwa ƙasa ta abin alfahari na Najeriya. Cikin ikon Allah tsakanin Turkey zuwa Najeriya awa 7 da minti 42 ne. Haka muka keta hazo, tafiya muke cike da lumana. Wasu na kuwa na hannun mama, sai dai in zan feeding ɗinta ta bani ita. Kuma in ta gama ta miƙo min cikin yardar Allah har muka iso cikin Kaduna State International Airport. Ko awa ba mu haɗa ba aka fiddo mana akwatunan mu, kowa ya ɗauki tashi. Mom da Abba da kansu suka zo ɗaukar mu. Rungume ni mom tai tana murna, shi ko Abba ɗaura hannun shi ya saman kaina yana samun albarka. Haka muka tafi gida cikin aminci har side ɗin mom. Kowa in ya ɗauki Husna bai son ajewa sai ta yi musu farin jini ko dan tana jaririya. Ranar haka aka yi ta murna dawowar mu, kowa yana na yi kyau masha Allah. Ya tare kuwa ya kama ‘'ya riƙe ya hana kowa, da ƙyar ya ba ya Samir don ko akwati guda ya haɗa ma ‘yar shi na kaya. Sai ya man lace biyu, atamfa biyu, sai shadda ɗaya. Na ji daɗin kyautar shi a gare mu sosai, ne mashi godiya. Dangin mijina sun haɗa min kaya na ban mamaki kamar yau na haihu. Komai sai su miƙa mama matsayinta na uwar mai jego. Ita ke tara min cikin jin daɗi. Ita ma sun mata alkhairi. Washe gari na ji mom na magana da ya tare da ya Samir. Wai za su yi ma Husna walima tunda ba na aka yi suna ba. Haka suka yi ta hidimar su, kusan komai ya tare ke yi shi. Ko ɗan uwan nashi ma bai sani ba. Kwanan mu 3 da dawowa suka sa ranar walimar, lokacin mun cika sati da dawowa. 'Yan gidan mu sun zo da dangin mama har na baba. An zo sosai, haka ma dangin ya Taufik. Sai taron ya koma kamar na sunan sati. A gida aka komai, an ci an sha, komai yayi daɗi alhamdulillah. Ni da Aisha matar ya Tarik iri ɗaya muka yi. Har Mina da Haidar ma na sa ya Abdallah ya kawo min su. Kwanan su 3 aka yi sunan, har ɗankuna ma ne masu. An gama komai dangi na sun ma alkhairi su ma. Duk wanda zai koma gida sai da mom ta masa alkhairi da kayan suna irin bags, prayer mat, littattafan addini. Sannan ya Tarik suka yi tashar mota. Shatar mota aka mai da kowa har gida. Ita kuwa maman Husna ya Samir da kanshi ya masu biza Za su sauka Kano sannan zai kai ta har Caranci da kanshi. Su Jidda kuwa an tafi gida ta bi su Zainab da Khadija. Fatash ƙawata kuwa kwananta 3 yau ta koma gidanta gwanin daɗi. Satin Haidar biyu hannuna ayyau sai ga Abdallah ya zo ɗaukar 'ya'yan shi. Dan na lura Abdallah bai iya ɗaukar dogon lokaci mai tsayi bai tare da 'ya'yan shi. Falo na sauko muka gaisa, nan ya ɗauki Husna da yake ta ɗaukar gani, yake ta ɗaukin gani. Ya jima ya nemi mata addu'a kafin ya bani ita ya ce, "Amaryar ƙarni, sannan ki uwar 'ya'ya. Na zo in rage maki Haidar." Kallon shi ne na ce, "Don Allah ya Abdallah, ka bar mani Mina." Shiru yayi ya ce, "Ki yi haƙuri momin Mina. Wallahi ban ji zan iya nisa da 'ya'yan nan ba. Musamman ma Mina, alƙawari ne ma mahaifiyarsu. Tana yawan gaya min ko bayan raina, ka riƙe min amanar 'ya'yana Abdallah. Don Allah kada ka auro wadda za ta wulaƙanta masu. Don Allah Abdallah, ka maye masu gurbina, ka sa su a cikin ruhinka, na roƙe ka mijina." Hawaye masu ɗumi suka saukar mashi a ido, ni ma haka ya ci gaba da cewa, ashe tafiya za ta yi ta bar ni, shi yasa take yawan yi min wannan wasiyar. Sannan ina son ‘'ya'yana uwa uba Mina, ko dan kamar ta da mahaifiyarta, ke ma shaida ce. Minal, kin san irin son da nake ma matata, har abada ban ji zan samu wadda zan ma irinsa ba. Na ja numfashi mai tsawo. Na ce, "Haka ne, kai ma ka san ba zan taɓa cutar da jinin Husna ba. To don Allah, tunda ba ka iya bani Mina, ka taimaka ka bani Haidar. Ina son ya tashi hannuna, sannan idan son samu ne, idan Allah ya raya mana su, Husna in ta girma, in aura mashi ita. Ina son in haɗa jinina na har abada da Husna." Kallo na yake sai kuma ya murmushi ya ce, "Minal kenan, yarinyar da ke tsimman goyo, Haidar ya gitta 10 kike wannan maganar? An daina haka yanzu, kada ta girma kuma ta ce bata yarda ba. Ko shi amma har kin fara wannan dogon tunanin?" Masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma wani nake muku fatan alkhairi.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.
Bismillah.
Na goda Allah da ka ban farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina